Masu sauraro, za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin Itirat kashi na uku. Na zo da sauri zan matso gunsa, sai na ga Umma ta tare ni. Ba za ki zo ba, ki kashe min ɗa, tunda Allah ya sa bai mutu ba a ƙara gaban mai mugayen halaye. Ki fita, ki ɓace min daga nan. Na ji magana kamar saukar aradu da ka. Na ɗago ina son in je gunsa, amma Umma ta hana na je. Tsayawa ne sai kuka ya kubce min, haka na juya na fita, ban san inda zan nufa ba. Gidan ubana ko gidan miji. Haka dai na sa a raina, na yanke shawarar tafiya gidan mijina. Idan ma ya sake ni sai na je gidanmu. Haka kuwa na wuce gidan mijina cikin baƙin ciki. Iyayena suna nan gun amma ba su ce min komai ba, tunda ba su san me yake faruwa ba. Shi ma dai haƙura suka ba wa ƙawata Siskadi ta zo duba mijina Amir a asibiti, ba ta tarar da ni ba. Ta je gida ta mun faɗa, ya zan yi in bar mijina a asibiti na zo gida? Na ce mata kaya na zo ɗaukar mana. Nan dai muka rabu da uwar iyaye Sista Kaji. Har Amir ya yi kwana 3 ban je duba shi ba, amma zuciyata tana can tare da su. A can kuwa ya matsa sai an kira ni. Umma kuma ta hana shi. Shi kuwa ya matsa sai an sallame shi. A haka aka sallame shi yana jin daɗi. Ga mamakinsa sai ya ga an wuce da shi gidansu ba gidansa ba. Ya so ya magana amma sai ya shiru. Suna isa gida mama suka ga an ƙara lafiya. Umma kuma tana ta bala'i, wallahi sai ya sake ni. Ya tambaye ta dalili, haka Umma ta ce saboda tana son ta kashe min kai. Ya yi murmushi. Nan fa ya gaya mata tun farkon auren mu har zuwa yanzu. Umma ta yi shiru tana son yanke hukunci ba tare da bincike ba. Bayan annabinmu ya umarce mu kada ku ringa yanke hukunci da gaggawa ba tare da bincike ba. Ta yi da na sanin abin da ta aikata sosai, wanda har kuka sai da ta yi saboda giyar son kai ta kwashe ta. Kuma lallai ita da ta yi haƙurin zama da Amir, wanda yarinyar da za ta iya irinsa ba tare da ta fallasa ba. Nan dai ta mishi faɗa sosai kuma ta ce za ta iya raba mu. Hankali suka nufi gida da shi, suka tarar da ni a falo na zauna na ci uban tagumi, daga gani na kasan ina cikin tashin hankali. Na ji tsoron ganin Umma, amma kuma na ji daɗin ganin mijina wanda ya warke, sai dai akwai rama kaɗan a tare da shi. Muka gaisa da Umma a tsorace, ta gane haka. Nan dai Umma ta yi ta bani haƙuri akan abin da ya faru a asibiti. Amir ya faɗa mata duk irin cutar da ya min. Ai da kin faɗa masa fiye da haka wallahi, amma yanzu kina free, idan zaki zauna da shi to shikenan, in kuma ba kya so wallahi zan sa ya sake ki saboda cutar da ya miki yayi yawa. Don haka zaɓi ya rage naki. Tab na ga Amir Hussein ya yi gumi. Tabbas ina son mijina amma ina tsoron halin maza. Nan dai Umma ta katse min tunani da cewa ke fa muke jira. Gaskiya Umma ba komai, na haƙura zan ci gaba da zama da shi. Na fa hawaye suka yi ta zubo min a ido. Na rasa me ke damuna, kawai ina son in haɗa ido da mijina amma na kasa. Haka dai Umma ta yi mishi faɗa a gabana sosai, sannan ta sa masa sharuɗa masu yawa. Ni ma ta yi min nasiha sannan ta tashi ta tafi. Jin gurin kake tsit kamar babu kowa. Bayan minti 5 can dai na ga shirin ya yi yawa. Na ce ya jiki? Ya ce da sauƙi. Ko da na ɗago ido sai na ga yana zub da hawaye. A hankali na tashi amma sai na dake. Itirat, wallahi sai da na ji tsikar jikina ta tashi saboda yanda ya kira sunana. Ban taɓa jin wani ya faɗi sunana ba sai a asibiti. Kuma yau ga mamaki na ina ya san sunana. Sai ya ce min kina mamaki inda na san sunanki ne? A katin bikinmu na duba na ga sunanki. Nan dai hawaye yana ta zuba yana bani haƙuri abin da akan yamma. Nan dai na ji na haƙura, ko ba komai yanzu ina son mijina amma na kasa magana. Yau ga namiji yana min kuka, ko da ya sha kuka na ji daɗi, haka na kasa magana yasa na ƙara son shi. Wallahi idan kika kira sunana da kaina har zuwa ƙafafuwa nake jin kaina. Na kalle shi, ba komai ya wuce. Ni ma ka yafe min abin da na yi maka. Sai hawaye, ikon Allah, mata da miji kenan. Haka ya matso kusa da ni ya kamo ni ya rungume ni har ina jin dukan ƙirjinsa. Ya goge min hawaye yana rarrashi na kamar wata jaririya. Har na shiru. A ɓangaren Amir kuwa wani yanayi ya samu kanshi a ciki wanda ba komai ba ne tunda bai taɓa runguma wata mace a rayuwarsa ba. Gaskiya mata abin so ne. Yana tunaninsa kala-kala, ta yi ƙarfin hali ta ce masa ka je ka yi wanka ka ci abinci. Ya yi wanka ya fito tar da shi, suka haɗa ido, murmushi dukansu suka yi a lokaci ɗaya. Suka ci abinci suna zaune suna kallo. Shi ma ita yake kallo, ita kuma tana satar kallon shi har 11 dare. Ni dai jiba sai murna nake naga sun shirya, na san za a yi bayani, amma sai Amir ya bani mamaki ya ce Itirat ki je ki kwanta, dare yayi. Ta shiga ɗakinta ta kwanta. Sun bani haushi sosai, yau kwana 10 da daidaita kansu amma har yanzu ba wani labari. Duk sun saki jiki da juna, har wasa naga suna yi amma ba wani bayani. Amma duk ba sa bacci da daddare, kowa tunani yake, sai da safe su fito falo su yi bacci tare da juna. Kullum suna manne da juna suna jin ɗumin juna, amma babu wani abu da ya faru a wajen kwanciya.
Abin yana burge ni da suke kula da juna. Yau ma kamar kullum muna cin abinci sai ya ɗan fita ya je waje. Yana fita na shiga wanka. Ina fitowa daga wanka sai na ga ya shigo daga shi daga ni sai tawul. Haka na ji kunya amma sai na basar. Ya buɗe min hannu irin in zo, ni kuma da sauri na faɗa jikinsa, ya maida hannunsa ya rungume ni, ya matse ni sosai wanda sai da na ji zafi a ƙirjina saboda bai taɓa min irin wannan rungumar ba. Sai da na ji ya raba jikina da nasa, amma sai ya ƙara matse ni. A kunne ya raɗa min, "Kar ki ji tsoron Itirat, ni mai ƙaunar ki ne, son ki nake yi wanda a jikina yake, ba wai sha'awar ki nake ba. Ki kwantar da hankalinki, amma tabbas ina matuƙar son na ga yarinya ko yaro wacce za ki haifa min." Ban ce masa komai ba, na ƙara lafewa a jikinsa. Muna tsaye sai ya janye ya min kiss, ya ce in shirya yana jira na a falo. Yana can yana ci gaba da damuwa, amma sai ya ce min in je in shirya. Haka na saka tufafina na zo muka yi labari yadda muka saba har lokacin bacci yayi. Muka yi sai da safe na je ɗakina na cire kayan jikina na sa wata rigar bacci. Na san mijina yana son kusanta ta, amma kawai yana gani kamar bana so na, shi yasa nake ɗan kaucewa. Amma yau an gama, na tashi na rasa me yake min daɗi, zaya zan ɓullo wa lamarin. Tabbas ina son in kwana da mijina ko dai in faranta masa, amma ban san yadda zan yi ba. Ina zaune ina tunanin Indo matar sarki inda ta jawo Yarima gurinta. Na ce ko haka zan yi kuma? Na ce a'a, ba zan yi ba. Na dai yanke shawarar in bari in haƙura kawai. A haka har bacci har Allah zai kawo ranar da zai zo zai kawo kansa. Ina kwance sai na ji an turo ƙofa. Amir ne ya tsaya ya min murmushi sai ya ce min na je zan kwanta na ji tsoro a raina. Lallai namiji da tsoro. Na yi murmushi na ce to zo mu kwanta. Ya kwa shigo a raina na ce gara da ban je ba, gashi shi ya zo da kansa. Ya tsaya yana kallo na. Sai yanzu na tuna kayan da na sa. Ban ga laifin shi ba, nan dai kawai na ji wata kunyarsa ta kama ni. Na zo na kwanta, ya ce na matso mu yi labarin da na saba. Kwanciya ne a kusa da shi, ya jawo ni na matso muna hira soyayya yanda aka yi. Ban san yadda aka yi ba hannuna ya kai kan ƙirjinsa. Ina son gashi a gurin namiji kuma mijina yana nan. Hannuna na kaiwa da kowa a hankali sai na ji dukan ƙirjinsa ya canza, yana bugawa sosai fat fat. Sai na janye hannuna a hankali, ya yi shiru, na ce sai da safe. Na ƙara shigewa jikinsa sosai. Nan fa na ji abu ya sha bamban. Gabaki ɗaya Amir ya ruɗe. Na ji yana neman wuce gona da iri. Ni Safina da ganin ƙwaƙwaf. Ban san lokacin da na fito da gudu ba. Ina dawowa Zainab Khalifa ta maida ni wai sai na gano musu yadda aka ƙare. Na fa na koma amma na yi latti saboda sun riga sun gama abin da za su yi. Sai kukan Itirat nake ji. Shi kuma Amir yana aikin rarrashi. Nan dai na tabbatar da cewa sun kammala komai. Lallai Itirat ta sha jiki. Don kuwa Amir Hussein daidai da rana ɗaya bai taɓa kusanta wata mace a rayuwarsa ba sai matarsa ta canna. Ya yi jinyar ta a haka ta warke kwana 2, nan fa ya nemi a maimaita. Bata ƙi ba saboda ta san mai hawas yana buƙatar abin da. Tana jin tsoro sosai amma a haka ta ba shi haɗin kai. A haka har Itirat ta saba, sun saki jiki da juna tunda ya gane dawa garin kusan kullum sai ya yi abin. Tun yana damun Itirat har ya daina damunta, ita ma ta daina damuwa. Soyayya da ƙaunar juna da kulawa da tattali suke yi. Mata akwai ni'ima, ba halitta da ta kai mace daraja a duniya, cewa Amir Hussein. Sista Kazi ta zo gurina muna taɗi, wai ta ga na canza ƙirjina ya fito. Nan dai ta ce na kamu, ni kuma na ce ba ni da ciki. Haka dai aka yi na kamu, ina da ciki wata 3. Murna a gurin Amir ba a magana. Lokacin haihuwa yayi, na haifo yaro na lafiyayye, aka sa masa sunan Aliyu. Yaya Amir ya dawo ya gani da hijabi. "Lafiya kike zama da hijab kuma wata malama?" Na ce, "Ka san gidan nan gidan musulmai ne, ba gidan arna ba." Nan fa ya tuna duk irin abubuwan da ya min na rashin dalili. Na zauna a gida babu tufafi kamar gidan arna. Nan ya ji kunya ya yo kaina da gudu na faɗa kan gado. "Ai baki sani ba, lokacin da kika fara sauya min tunani ne, shi yasa na ce miki haka." A haka muka ci gaba da rayuwa garin ban sha'awa. Sun shirya yawo zuwa ƙasar Europe, daga nan za su wuce London. Gaskiya ƙasar ta burge ni sosai saboda ba ruwan kowa da kowa. Daga nan muka wuce Mashhad, muka kawo wa Hauwa Zuba ziyara, inda ta tarar da ita abin tausayi saboda dai ita ma ga duk alamu tana son ta yi aure amma kuma tana yin karatu. Muka masa fatan alkhairi. Tammat bihamdillah. To masu sauraro, a nan ni Safina Abdul na kawo muku ƙarshen littafin Itirat. Sai ku dakace mu da sabon littafinmu. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, ku duba YouTube channel ɗinmu mai suna.